Wannan ita ce 'yar shekara 22 da ta haifi yara 22, kuma ta ce ba ta tsaya ba sai ta haifi yara 105. Babban abin mamakin ma shine gaba ɗaya yaran shekarar su uku uku. Na san kun fara tambayar ta yaya, to ku biyo ni zan warware muku a hankali. Ita dai wannan mata 'yar asalin ƙasar Rasha ce, sunanta Christina Ostro, kuma 20 daga cikin yaranta 22 nan ta haife su gabaki ɗayansu a shekarar 2020 ne. Shi kuma mijinta ƙasaitaccen mai kuɗi ne, ɗan asalin ƙasar Turkey ne. Ta auri mijinta ta taɓa yin aure, sai ta haifo wannan babbar yarinyar tata. To babban abin da ya haɗa da tsohon mijinta, saboda ta gaya masa cewa tana so ta haifi yara 100 da 'yan kai, shi kuma ya ce bai yadda ba, sai suka rabu suka kama kansu. Sai Allah ya haɗa ta da miji da ita suka haɗu suka fara bintuka yara. Ta haifi yarinya ta biyu da kanta, ga cewa inda ta ci gaba da haihuwa ba ta ɓata kanta lokaci, ta fara yin surrogacy. Surrogacy hanya ce da ake biya wasu matan su ɗauka miki ciki. Yanzu technology ya zo, a sauƙaƙe za a je a kwaso ƙwayayenki, a kwaso sperm ɗin namijinki, a zo a cusa musu su haihu. Wani lokacin ma matan ne suke bada kyautar ƙwayayensu. Kuma sauƙar da kan labarin, sai da suka biya kowace mace da ta ɗaukar musu ciki kimanin miliyan 15. Sannan kuma a dokar daga kin haihu zaki zo ki ajiye yaron ki tafi ba ke bashi. Kan taƙaice muku dogon labari ya koma gajere, bacin da aka haifi yaron sai da ta ɗauko hayan nannies masu kula da yara guda 16 suna kula mata da yaran kamar da kuke gani. Kuma babban abin da zai baku mamaki shine sun yi birthday ɗin shekara shekara 3, duka jere su aka aika musu birthday ɗin a lokaci ɗaya domin shekarar su ɗaya. Babban abin takaicin anan shine an kama mijinta da laifin zamba, ko in ce satar kuɗi, kuma an yanke masa hukuncin shekara 8 a gidan prison. Kuma har yanzu magana da nake gaya muku, ta fito ta koka, ta ce tana yanzu a shirye take, tana neman namijin da zai zo ya taimaka mata ta cika burinta na rayuwa. Shin me ra'ayinku game da burin da Christina ta saka a gaba? Wani fata za ku yi mata? Allah ya sa mu dace.